Saboda a shekaran jiya ma na ga wani bidiyo yana yawo, Senegale suna faɗi da yarensu na Senegal. Suna cewa a diba wai Hausawa inda suke kwana cikin wani waje wanda yake wai capital na, suna kwana cikin datti, dauɗa. Da haka a kore su su tai ƙasashen su. To mu ba ma jin daɗin haka nan, duk da ya kasance ba mu muka kasu ba, 'yan uwanmu ne Hausawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ya sunan malami?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Sunan malami Ismail.
Malam Ismail, a jiya aka gudanar da bikin ranar Hausa ta duniya. To sai dai ku Hausawa 'yan Nijar masu fitowa ƙasashen waje irin Senegal, Gambi da Cote d'Ivoire, wani irin ƙalubale kuke fuskanta kasancewar ana samun 'yan bara da suke zuwa waɗannan ƙasashen yawon bara da yara ƙanana da sauransu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Abinda muke muna murna, kuma ni dai ina murna 100% a cikin wannan biki na Hausa da aka yi na duniya gaba ɗaya a jiya. Mun ji daɗi sosai kuma mun yi farin ciki. Hausa yaren mu ce, muna kishinta sosai 100%, 100%. To ƙalubalen da muke fuskanta a gare mu Hausawa, to ba mu iya cewa dai Hausawa, akwai waɗanda suke ba Hausawa ba ne suna ɓata ma Hausa suna, amma mu abun baya muna daɗi. Saboda akwai 'yan bara wanda ya kasance wasu ba wai sun rasa abin da suka ci ba ne, suna da buƙatun da suke yi kuma suna ɓata muna mu Hausawa suna. Ba ma Bahaushe na Nijar ko na Najeriya ko na Sudan, duk Bahaushe na duniya baya jin daɗi a ce ga ɗan uwanshi yana cikin wani yanayi na ƙasƙanta da nuna cewar shi bai da, kuma ba wai yana da wani ragowa ko wani ciwo ko wani rashin lafiya ba. Kenan bai da wani hujja wanda zai cewa zai hito ya baro ƙasar shi, in ma mara shi lahiya na ya tsaya ƙasar shi ya nema, bayan Allah kuma za su iya taimaka mishi.
To kamar yadda suke yanayin bararsu a waɗannan ƙasashen, ya kake ganin suke wannan barar? Shin kuna samun ƙalubale ga 'yan ƙasashen da suke zuwa bara ko ya ne?
Ƙalubale na farko wanda muke samu shine suna ɓata mana suna mu Hausawa. Na biyu, suna abubuwan da bai dace a ga Bahaushe yana yin shi ba. Saboda haka muna kira da shugabawanmu da su ɗauki mataki akan waɗanda suke cewa dukkan Bahaushe ko na Najeriya ko na Niger ko na Cameroon ko na Sudan ko na ina, shugabawansu su ba su inci su gane cewar su miye matsalan talakawansu suke hitowa da yara ƙananu haka suna bara, suna ƙasƙanta, wasu suna kwana waje. Ni abun bana jin daɗin shi, muna kishin wannan abun.
To kamar wani lokacin zaka ga shugabanninmu na can Nijar ana haɗo jirgi ko motoci a zo a kwashi waɗannan 'yan baran a koma da su gida, kuma daga baya sai su dawo. Kamar wani kira gare ka na ɗauki tsatsauran mataki na wanda shugabanninmu za su ɗauka wanda zai dakatar da ko da an ɗauke su an maida su can zai hana su dawo?
Mataki guda na ya kai biyu wanda shi shugabanninmu su ɗaya za su iya wannan. Su ne shugabanni. Duk inda aka ce kana mai gida, ɗanka ko matarka ta yi wani abu, to kai da abbabba kai na zaka tashi ka dibi matsalar ina na take. Za a ɗauke su, mai ƙasa shina ƙoƙari shi sa kuɗi ne a ciki kuɗin ƙasa wanda ya kamata, wasu ba 'yan bara ba ne. Haƙƙinsu akwai shi ciki, a tauye musu haƙƙinsu, a ba su saboda a maida su, su daina bara kuma su dawo su yiwo sata hanyar su. Ya kamata mai ƙasa, ina kira ga Abdulrahman Tchiani, shi ɗauki mataki da dukkan wani mai son ya ɓata ma Bahaushe ko wani ɗan ƙasar Nijar suna, ya ɗauki mataki a yi control mai kyau. Duk wanda aka kama a yi registration, shin ɗan Nijar na cikakke? In ba ɗan Nijar ba ne cikakke, a maida shi ƙasar da yake. Kuma bayan haka na a yi control registration ɗin ID card ɗin shi, ko da zai taho wani lokaci a maida shi, saboda shi ba manemin kuɗi ba ne. Shi mai ɓata ma ƙasa suna, don haka ba ɗan kishin ƙasa ba ne. Ba a tausaya mai tunda ba talauci ne ya sa shi bara ba. Kuma muna ganin abubuwan da ke faruwa suna nuna cewar kuɗin da suke turawa ba amfanin ƙasa suke yi ba. Kuma suna ɓata ma ƙasa da 'yan ƙasa da mu Hausa suna, don haka mu ba mu jin daɗin wannan abu.
To da ƙarshe, wane fata gare ka ga al'umma Hausawa Da kuma wannan ranar Hausa, wane saƙo gare ka?
Saƙon da gare ni, dukkan inda aka ce Bahaushe yake, ba na Niger, ni ɗan Niger ne, ba wai na Niger ɗaya ba dai. Bahaushe duk na duniya, ina tanyin kowa murna akan wannan sallah da ta faru, ta cewar mu ma Hausawa muna da inci a cikin duniya. To don haka na ji daɗin haka sosai. Kuma ina fatan nan daga Allah ya sa mu samu ma fiye da haka a duniyar. Duk da ko da yanzu dai sai mu ce alhamdulillah, a shekarun baya ana ce Hausa wani ma bai san Bahaushe ba. Kuma yanzu ko ina an san mu, kuma muna da kyakkyawa a cikin alaƙa a cikin zuciyarmu, kuma mun san da cewar mu Hausa muna da daraja da dukkan inda mun ka zo muna da wannan shaida. Don haka alhamdulillah, muna godiya da dukkan wanda ya zamanto Bahaushe na mai kishin Hausa, ina mishi fatan alkhairi.
Mun gode.